Wato mata da ne muku faɗa kwanaki, na fito na ce duk namijin da zaki soyayya da shi, ki soyayya da shi, amma a hirɗin ki kar ki kuskura ki yan mai. Kar ki kuskura ki yan mai wannan waina fulawa. Wato ba ku ji ba sai kuka sa kafa kuka yi fatali da wannan shawara tawa. Yanzu kuma still kun dawo ku ne mana yan koke-koke, ai ya yaudare ki ya tafi. To hauka yake? Dama wa ya gaya miki kin yan mai? Mahaukaci da shi ke ko dan wa da dan kani kuke da shi. Muddin kika kuskura kika yan mai wannan fulawa, wallahi tallahi ba zai aure ki ba. Ba fa zai aure ki ba. Ehe, baki yan mai din ba ma ya aka kare? Ballantana kin yan mai, ke yar daɗi soyayya. Na muku faɗan nan, na muku faɗan nan, na ce muku idan zaki soyayya nemi salatif ki mai mugun naɗi yanda ko dungura zai ji gam a rufe. Amma ke a'a, yar daɗi soyayya sai hayam nan, duk wanda kika haɗu da shi sai ki yan mai, duk wanda. Wallahi a haka rayuwarki za ta ƙare. Albishirinki, baki samu tsayayye na soyayya ba, kuma baki samu na aure ba, tunda juninki yanwa, ki yanwa wannan, ki yanwa wannan, ki yanwa wannan, ke ga kyanwa. Ha, to albishirinku, bari na gaya muku mata wata sata amsa. Iya karatun ƙur'aninki, iya saninki, iya dirinki da surar da Allah ya miki, iya wani kyanki, iya farinki, iya in takaita, matuƙar baki da wannan abin na ya mace, wallahi namiji babu abin da zai yi da ke. Ke sama a ce wai a kira shi a ce wane wannan fa mahaddaciyar ƙur'ani ce, eh, sauka.